Magana yakan ce idan kaga an buga gogen tauri, kaga ɗan tauri bai tsama ba, wallahi ba ɗan taurin bane. Idan kaga an buga gangan yabon manzon Allah, kaga masoya ba sa fuska, ba masoyan bane. Diwani mutane sun gigice, bihi hama qalbul abdi, sun gigice ba su inda suke ba, har suna iya ba da hadiyar abin da ke samuwa daga aljihunsu. Wallahi da yawan mutane yasiru na sairan fil majalisi fa ajaban, wani irin tafiya suke yi gaba ɗaya, ga su anan amma ba ruhi anan kwata-kwata, wallahi ba shi anan gaba ɗaya. A fi tilka rauda ma'arifin rawu sukutan wal maqam mushira. Ga mu anan shiru, amma an riga an kai wata halara ta sunanta halarar Muhammadiyya. Kamar nan gurin muke, amma wallahi ba mu anan gurin. Allah ya ƙara mana son manzon Allah. Wannan shine ban manzon Allah wanda muka fito daga kogin, kuma za mu koma kogin har ila yau. Dama na ce fa minhu ilayhi kullu sha'anin mu'ammama, komai daga shi yake, kuma wurin sai komai ke komawa, manzon Allah kenan. A yanzu za mu je yaban manzon Allah, mun ji shi ne da yaren Larabci, yanzu kuma za a yi mana shi da yaren Hausa, wanda za mu ji daga bakin Maulana, masoyi ɗan masoyi, jikan masoyi. An taso a soyayya, ƙare a soyayya, an mutu a cikin soyayya, masoyi masoyin masoyi. Maulana, fuska irin zuciya, Allah ƙara muku lafiya, jagoran jazugan masoya zuwa gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Zan mika abin magana zuwa gare shi domin gabatar da lacca a cikin janibin Sayyidina Rasulullahi. Da fatan don Allah, musamman ɓangaren mata, attention, attention ɗinku ya dawo nan da Allah, please. Oi, a yi afuwa, attention ɗinku ya dawo nan. Allah shi ƙara lafiya da kwancin kana.
Alamai da kai Madina.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Manyan bayan Allah da suke wannan wuri, musamman ala ra'asi shi shehinmu kuma malaminmu, a baba gare mu, wanda kullum nukan faɗi abin alfaharin mu abubuwa da yawa.
Kai wanda zai
Janibi na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mun taso mun koya a wurin su ne, ba wurin wasu ba. Su muka taso muka gani tare da shehinanmu, tare da kakanninmu, a sun narke a cikinsu, su kuma sun narke cikin shehinsu, shehinsu ya narke cikin shehin, shehin shi ya narke cikin shehin shi, shehin kuma ya narke cikin manzon Allah. To haka muka taso muka ga suna rayuwa. Kaɗan kace fiye da 'ya'yan da kakannin namu suka haifa, kusancinsu da su wallahi ya kai haka ko ya fi haka. So wannan tarbiyyar da muka gani a wurinsu shi ya tarbiyyance mu har uwar haka. Don haka mu ma wani samarat ne daga cikin abubuwan da su suka shuka. Kullum nukan faɗi, idan mun zo maulidi nan gida baya da bambanci da maulidin da muke a gida, don nan muna ji gidanmu ne, kamar yadda shi ma yake alfahari da can gidansu ne. Kawai akwai wani abu guda ɗaya da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake faɗa mana: al-arwahu junudun mujannada, fama fa'arafa minha italafa.